أجمعين، أما بعد. إن شاء الله a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 11 ga watan April 2022, a tafsirin da muke gudanarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam Sharar Shirba, za mu tashi sabuwar sura, Suratu Ali Imran, wanda wannan surar, a Suratu Ali Imran, kafin mu shiga a cikin jerin surori, ita ce ta uku idan ka ɗauka daga Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab, sai Suratul Baqara, sannan kuma sai Suratu Ali Imran. Sannan kuma tana cikin wanda suke a as-sab'u tiwal, guda bakwai ɗin nan masu tsawo na farko, tun daga Bakara, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, Araf, An'am da kuma Tauba. Sannan bayan wannan, Suratu Ali Imran, kamar yadda sunan ya gabata, Ali Imran, sakamakon ambatan Ali Imran da aka yi a cikin surar, fasummiyat, sai aka ambace ta Suratu Ali Imran, saboda a ciki akwai inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. To akwai yiwuwar wani ya ce ya ga ala Ibrahim, wanda shi ya fi girma da shugabanci da kuma wato matsayi, tunda yana cikin ulul azami minar rusul, kuma a ulul azami din ma idan ka cire guda biyar din, to a cikin guda biyar din akwai biyu mafiya sama, su ne Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi da Ibrahim. To amma kuma ba ambace ta Suratu Ali Ibrahim ba, sai aka ambace ta Ali Imran. Wannan abu ne mai sauƙi, kamar yadda akwai wani lokaci akan ambaci abu idan akwai adna sima, wata alama ita ce mafi karanci a cikinsa, za a iya ambatan wannan abin da sunan shi wannan abin. Kamar yadda za ka ga ba a kira Arafa jam'a ba, a kira Mina jam'a, amma sai aka kira Muzdalifa jam'a. Idan ka ganta a hadith an ce jam'a, to Muzdalifa kenan. To yanda aka ambaci Muzdalifa jam'a, gashi kuma taron Mina har kwana 3 ana yi a Mina, ga taron Arafa taro ne wanda mai yawa fiye da nan, amma kuma sai ba ambaci wannan guraren biyu da jama'a, duk da taron su ya fi yawa, sai aka kira na Muzdalifa jama'a. To wanda yake adana ma za a iya bashi sunan fiye da wanda kuma ya fi shi yawa ba bashi sunan ba. To sannan ita surar madaniya ce, an saukar da ita a Madina, wanda kuma idan ka duba a salib wasu usulu na ayoyin ciki, zai gwada maka irin surorin da aka saukar a Madina suna da wasu takassusat, wasu khasa'isu nasu. Daga cikin khasa'isu na surorin Madina, kakan gane ayoyin da aka saukar a Madina, kakan gane su ba gajajjeru ba ne ba, dogwaye ne. Kaga Suratul Baqara da muka gama yanzu, zaka ga dogwayen ayoyi ne. Akwai aya wacce take at-tawalu ayatul Qur'an, ita ce ayatud dayn, idza tadayantum bidainin, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin. Kaga ita ce at-tawal ayatul Qur'an, wanda wannan sufofi ne ko kuma wasu mawasafat ne da kake iya gane wannan ayar ta Madina ce. Zaka ganta tana da tsawo tsawo, sabanin a ayoyin Makka zaka gansu, amma a zuciyarsu kuma kafirci ne a ɓoye, almunafiquna kenan. Idan ka ji aya tana magana kan munafunci, to ai ba munafunci a Makka, zaka iya gane wannan madaniya ce, yan Madina ce wannan, saboda kaji tana maganan munafukai a Makka, kuma babu wato wannan munafukan sai a Madina. Sannan kuma za ka ga a cikin ayoyin wato a Madina, al'ahadul madani, akwai al-yusr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Sanda ya aika Abu Musa al-Ash'ari da kuma Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, haka ya ce yassira wala tu'assira wa bashira wala tunaffira wa tatawa'a wala takhtalifa. To wannan duk usulub ne, wani usulub ne na al'ahadul madani. Zamanin Madina zaka ga akwai allin, babu shidda, zaka ga akwai alkhiffa, babu gilza, zaka ga ayoyin akwai tsawo, babu gajarta, saboda mazaunan gurin sun bambanta da mazaunan Makka. To wannan aya, wannan surar madaniya ce.
Sannan kuma za mu ga ita Suratu Ali Imran a ayoyinta gaba ɗaya guda 200 ne, aya 200 take da shi. A wannan ayoyin 200, daga farko-farkon buɗe ayar ayoyinta, farko-farkon buɗe surar, sai da aya guda 83 suka gabata. Duka wannan ana magana ne akan abin da ya shafi wafadu Najaran. Wasu kiristoci ne wafadu Najaran, baki ne da suka zo daga Najaran suka zo gun ma'aikin Allah. Sannan sun zo ne a shekara ta 9, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shekara 10 ne gaba ɗaya a Madina, sannan yayi shekara 13 ne a Makka, sannan an bashi annabta yana shekara 40. Idan ka haɗa duka, ga 40 ga 13 ga 10, 63 shekarun da yake nan a duniya. Kaga a 63 ɗin nan, 40 daga 1 zuwa 39 ko daga 1 zuwa 40 ba annabta a tare da shi. Daga 40 zuwa 63, kaga 23 an ba shi annabta. Annabtar a cikin 23, guda 13 a Makka, saura 10, guda 10 a Madina, sai Allah ya karɓi rayuwarsa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kaga tun da wahayi kuma an daina sauko da shi. To Suratu Ali Imran, wannan wafadu Najaran, cikakken bayanin su zai zo idan mun zo abin da ake ce mata ayatul mubahala. Wannan ayatul mubahala tana cikin aya ce a cikin Suratu Ali Imran, yanda aka fito fito na fito aka yi mubahala. Ma'ana mubahala, wannan ya fito, wannan ya fito, kowa kuma ya zo da nasa mutanen, a yanke hanzari, a yanke hujja. To wannan ayatul mubahala idan muka zo ta za mu ga cikakken bayanin wafadu Najaran. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil mubahala fa naj'al la'natallah. Ashe za a yi mai ƙarya Allah ya tabbatar masa da kaga zancen an gama kafa hujja, an zo an yi mubahala kuma. To wannan wafadu Najaran, yanda wajen ayoyi 83 ne suka yi magana akan abu. Sannan Suratu Ali Imran a ya gabata a irin abin da aka ambata a farkon buɗe Suratul Baqara, akwai falalolinta. Wasu falalolin musamman sun rataye ne tare da ita da Baƙara, Suratu Ali Imran, tare da ita da Baƙara, Suratul Baqara. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwaya ingantacciya wanda al'allama Ash-Shaykhul Albani ya inganta ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabi." Qur'ani gaba ɗaya ke. Sannan ya ce kuma: "Iqra'u az-zaharawain." Az-zaharawain shi tace al-Baqarata wa surata Ali Imran, fa innahuma ta'tiyani yawmal qiyama ka'annahuma ghamamatan aw ka'annahuma ghayayatan aw ka'annahuma firqani min tayr, ka'annahuma firqani min tayrin saffa tuhajjani li ashabihima. To wannan ruwayar ta inganta. Sannan kuma ya ce: "Iqra'u suratal Baqara, iqra'u suratal Baqara." Sai ya ce kuma ita wannan suratul Baqara din, fa innaha la tastati'uha al-batala. Muawiya a ruwaya sai ya ce al-batala as-sahara, matsafa ba su da iko ga wanda ya nemi tsari da Suratul Baqara. To a cikin wannan hadith din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta Alqur'ani, zai zo yana mai ceto ga ma'abotansa a ranar alkiyama. Sannan ya ce ku karanta az-zaharawaini. Az-zaharawaini ya ce al-Baqarata wa surata Ali Imran. Su ne wayannan guda biyu, su ne az-zaharawain, masu haske ƙwaya biyu, masu haskakawa ƙwaya biyu, da Suratul Baqara da Suratu Ali Imran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahuma Ta'atiyani, da Bakara da Ali Imran za su zo yawmal qiyama, a ranar alqiyama, ka annahuma gamamatan, kai ka ce girgije ne ƙwaya biyu, irin farin girgijen nan mai sanyi, haka za su zo ranar alƙiyama. Girgije ƙwaya biyu, girgije ɗaya ɓangaren Suratul Baƙara ne ya zo a sura ta me ta girgije, kamar girgije. Ɗaya ɓangaren Suratu Ali Imran wacce za mu yi tafsirinta, za mu shiga tafsirinta a yanzu, shi ma ya zo kamar girgije. Ko ku a'a, auka annahuma ghayayatan, ko kuma kamar inuwa guda biyu. Inuwar farko Suratu Al-Baqara, inuwa ta biyu Suratu Ali Imran. Haka za su zo sun yi inuwa ga ma'abotansu ran da ake buƙatar inuwa, tun da rana ta kusanto bayi a ranar. Ko ko ya ce ka annahuma, kai ka ce su firqatani, tsagi biyu ne, ɗa'ifa biyu ne, majmu'a biyu ne, dandazo biyu ne, min tsairin safa, na tsuntsaye waɗanda suka baje fuka-fukansu. A ce dandazon tsuntsaye ya baje fuffukensu. Sai ɓangar ita ce Suratul Bakara, ɗaya ɓangaren ma dandazon wasu tsuntsayen sun baje fuka-fukansu, Suratu Ali Imran, suna inuwa ga ma'abutansu. Sannan idan suka zo, tuhajjani li ashabihima, kaga su mahajja za su, ba shafa'a ba. Mahajja ta fi shafa'a, saboda ita shafa'a neman ceto ne, ita kuma mahajja kariya ne. Hujjoji za su yi ta kafawa sai an ba su ceton wanda suke karewa, kariya za su baka, su kuma wa'yancan ceto za su neman maka. Sauran ayoyi gaba ɗaya wanda abun da za a nemi ceton ma akwai su suma a ciki, da Bakara da Ali Imran. Sannan abun mahajja su biyun ne kuma za su yi mahajja, kaga wannan falalarsu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ku karanta Suratul Baqara. Wannan Suratul Baqara din hakika fa inna akhadha barakatun wa tarkaha hasaratun wa la tastati'uha albatalatu. Riko da Suratul Baqara albarka ne, barin Suratul Baqara asara ne. Sannan kuma masu sihiri, matsafa, bokaye ba su da iko akan wanda ya riki Suratul Baqara. Kaga kenan Suratul Baqara difa'i ne, hirzi ne, kariya ce ga matsafa yayin da suke wannan aikin tsafin nasu akan mutum. Idan mutum ya zama sahibin Suratul Baqara ne, tsafin mai tsafi ba zai iya cin masa ba. Idan mutum ya riƙe Suratul Baqara to ya zama kwalele ga tsafin matsafa, tunda su la tastati'uha albatalatu, ba su da iko akan ma'abocin Bakara. To sannan nassi na gaba, yu'ta bil Qur'ani yawmal qiyama, za a zo da Alqur'ani ranar alqiyama. Waye zai shige wa Alqur'anin gaba idan aka zo da shi? Sannan bayan Alqur'ani, walladhina ya'maluna bihi, da kuma wanda suke aiki da Alqur'ani. To da wannan ne babban malami Al'allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce qira'atul Qur'an wasila wal amalu bihi ghaya. Haka ne, qira'atul Qur'an wasilatun wal amalu bihi ghaya. Tun daga shi aka ce yu'ta bil Qur'ani yawmal qiyama walladhina ya'maluna bihi, za a zo da Alqur'ani da waɗanda suke aiki da Alqur'ani. Allah ya azurta mu da aiki da Alqur'ani. Za a zo da shi. To idan aka zo da shi, waye su waye za a gani a gaba dai gaba a gaba a gaba gaba? Suratul Baqara ne da Suratu Ali Imran, su za su shige gaba, sauran kuma surori suna biyo baya. To wannan kaɗan kenan daga cikin falalolin Suratu Ali Imran. Sannan kuma surar ta sauka a farko farkonta har izuwa aya 80 da mara, shine 83, duka gaba ɗaya mukhasama ne. An aka ce mukhasama, ana yin husuma, ana wato in za a yi mukhasama akwai ibtalu madhhabi wa da'awa an-nasara, wato ana mukhasama da nasara ne, ana kafa musu hujja, a nuna musu aƙidojinsu fa da mazhabobinsu ƙarya ne, ba daidai ba ne.
Aƙidodin fa da Alƙur'ani ya kawo shi yake daidai da na Injila tatacciya, iri ɗaya ne. Za ka ga a ciki an gwada musu halittar Isa, misalin halittarsa kamar na Adam ne, inna matsala Isa inda Allah ka matsali Adam. Za ka ga an kafa musu hujja, Isa fa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, manzo ne daga manzannin Allah. Isa fa mu'ujizozi ne yake nuna da izinin Allah, gun raya matacce da izinin Allah, da kuma warkar da makaho da izinin Allah, da kuma tsuntsu da yake yi na dandan kuwa irin taɓo ɗin nan, ya kuma busa masa rai sai tsuntsun ya tashi ya zama tsuntsu mai rai da izinin Allah. Sannan kuma tun daga ma rainon Maryamu babar Isa, duk Allah ta'ala ya ba mu labari, ya ambata mana ya aka yi a cikin suratu Ali Imran, tun daga mahaifiyarsa har aka zo kan Isa alaihi salam. Ana kafa wa nasara mai hujja. Wannan kuma nasara wafadu Najaran ne, daga Najaran suka zo. Har a ƙarshe da aka gama kafa musu hujjoji, aka ce dai to shikenan, tunda duk an kawo muku hujja, ku zo a yi tsineneniya, a tsine mai ƙarya, la'anar Allah ta faɗa kan mai ƙarya a tsakanin mu da ku. Kowa kuma ya san mai ƙarya, su ne masu ƙarya akan da'awarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da sauran sahabbai da muminai waɗanda suka yi riko da adilla, dalilai na Alƙur'ani, su ne masu gaskiya, su ne akan tafarki na daidai, su ne ahlul haqqi, wayancan kuma ahlul batil. Kaga idan aka yi mubahala, tsinuwa za ta faɗa ne kan ahlul batil, su ne waɗanda aka lalata da'awarsu, aka lalata mazhabarsu ta hanyar me? Ta hanyar nuna hujjar da yake cewa da'awarsu da mazhabarsu ƙarya ne. Aka kuma kafa musu mazhaba ta gaskiya da da'awa ta gaskiya ta hanyar hujja da take nuna abin da Alkur'ani ya zo da shi gaske ne. To a ƙarshe kuma sai mubahala. To kaga wannan ita ce suratu Ali Imran. Sannan kuma wannan zai gwada mana ai ita kuma suratul Baqara mahajja ce da Yahudu. Zaka ga ya ahlal kitabi, ya ahlal ko ya bani Isra'il, ya bani Isra'il, ya bani Isra'il a cikin suratul Baqara ko? Kaga ita kuma an ta kafawa Yahudu hujja ne. To ita kuma suratu Ali Imran an ta kafawa Nasara hujja ne. Kamar yadda kuma tauhidi ya tabbata a cikinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci idan zai yi a wannan rak'ata al-fajri yaka karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Sannan kuma wani lokaci yakan karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Duk yakan karanta irin wayannan a raka'atul fajr. Idan ka bibi sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha na al-Sheikh Al-Albani, zaka ga wannan irin surorin da yake karanta ko ayoyi na Alkur'ani a wayannan sallar tasa da yake yayi na raka'ata al-fajr, zaka ga akwai wannan a ciki. To ayar ya in surar ita ma ta buɗe da al-huruful muqatti'a, bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق.
Allah subhanahu wa ta'ala a farkon wannan sura ta Ali Imran ya buɗe da haruffa ƙwaya uku daga cikin huruful hija'iyya: alif da lam da mim. Alif, lam, mim, huruf ne ƙwaya uku, wanda kuma wannan su ake ce al-huruful mutaqatti'a ko al-huruful muqatti'a, wato harafai wanda aka daddatsa daban-daban, ba a haɗe su an karanta su a matsayin kalma ba. Kowanne zaman kansa yake, a yanke yake, yana zaman kansa. A haka za ka faɗe shi, ka ce alif, lam, mim. Amma da a ce alif ɗin an mata fataha, lam ɗin an mata fataha, mim ɗin an ɗaure ta, sai ka karanta alam. Da a ce alif ɗin an mata fataha, lam ɗin an mata fataha, mim ɗin an mata tanwin na zammatain, sai ka ce alamu. Kaga ka karanta ta shi a kalma. To wannan mutaqatti'a ne, a karkashe zaka kasa su. To wannan kuma a cikin Alkur'ani akwai surorin da aka buɗe da irin wayannan alhuruful mutaqatti'a. Surorin Alkur'ani gaba ɗaya guda 114 ne, sura 114, haka ne sura Alkur'ani. To a cikin 114 ɗin nan akwai sura guda 29 a cikin 114 an buɗe su ne da wannan alhuruful mutaqatti'a ko alhuruful muqatti'a, sura 29. Ta ƙarshe in ka taho daga suratul Fatiha, ta ƙarshe ita ce Nun. Daga Nun har izuwa Nasi ba wata sura mai irin harafi yankakke. Wannan huruful mutaqatti'a wata an buɗe ta da harafi ɗaya jal, kamar Nun, kaga harafi ɗaya ne, kamar sad, kaga harafi sadun ne kawai, kamar qaf, kaga qaf ƙaume ruwa ne kawai. Wannan su ne misalsalan surori waɗanda aka buɗe su da harafi ƙwaya ɗaya jal. Wasu an buɗe su da harafi ƙwaya biyu, kamar hamim harafi biyu ne, kaman yasin harafi biyu ne. Wasu an buɗe su da harafi uku, kaman wannan alif, lam, mim. Kuma idan ka karanta duk harafi ɗaya lada 10. Ba na ce muku alif lam mim harafi ne ba, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Alif harafun, lamun harafun, mimun harafun. In ka ce alif lam mim, harafi uku lada 30, duk harafi ɗaya lada 10. Wasu an buɗe su da harafi guda huɗu, kaman alif lam mim sad. Sannan wasu an buɗe su da harafi guda biyar, kaman kaf ha ya ayin sad, ko kuma kaman ha mim ayin sin qaf. Duk da rarrabe-rarrabe ne, amma guda biyar, aya ɗaya aya ɗaya. To wannan daga kumasi ɗin nan babu mai shida ko arama ko akwai mai shida? Kaman haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To wannan su ne alhuruful, kaman hawamim a jere a jere. To tafsirin wannan alhuruful muqatti'a, tafsirin su me ma'anarsu? An aka ce bayanu ma'aniha, bayanin ma'anarta me take nufi, me ma'anarta? Tunda dama me at-tafsir, in muka ce tafsir yana nufin bayanu ma'ani ayatullah, bayanin ma'anonin. To me ma'anar wannan alif lam mim? Me ma'anar yasin? Me ma'anar taha? Me ma'anar kaf ha ya ain sad? Me ma'anar alif lam mim sad? Me ma'anar alif lam ra? Wannan me ma'anar su? Irin wannan me ma'anar su? To tun daga salaf, tun daga jilin sahabbai aka saba, tun daga jilin sahabbai aka saba. Kaga da a ce akwai wani abu taukifi, da a ce akwai wani abu sabata bin nassi, ya tabbata da nassi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kowa zai koma kan wannan ne. Daga cikin sahabbai akwai waɗanda suka mayar da sanin ma'anar.
Ga Allah. Allah ne ya san ma'anarsa. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san me yake nufi da wannan. Waɗanda suka faɗi wannan cewar Allah ne ya san ma'anar waɗannan, akwai Sayyiduna Abubakar Siddiq, akwai Umarul Faruk, akwai Uthman Zunnurain, akwai Aliyu Abil Hasanai, sannan akwai babban sahabi masanin Alqur'ani shi ma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man arada an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzila falyaqra min qira'ati Ibn Ummi Abd, falyaqra min qira'ati Ibn Ummi Abd", Abdullah ibn Mas'ud. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ikra li alqur'an, karanta mun Qur'ani." Ibn Mas'ud ya ce: "Ya zan karanta ma Qur'ani bayan wa alayka unzila, kai aka saukar wa shi?" Sai ce: "Ina son na ji shi ne daga wani na," in ji ma'aikin Allah. Ibn Mas'ud ya karanta Qur'ani har sai da ya zo fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ishe ka haka." Abdullah bin Mas'ud ya ce: "Sai na waiwayo in ga manzon Allah, fa idza aynahu tadrifan, sai na ga idan dinansa tana kwararar da hawaye." Wannan shine Abdullah bin Mas'ud, shi ma yana cikin su huɗu ɗin nan. Kaga su biyar kenan: Abubakar Siddiq da Umar da Usman da Ali da Abdullah bin Mas'ud. Gaba ɗayansu a sahabbai sun ce sanin irin tafsirin ma'anar, bayanin ma'anar me wa'annan haruffan suke nufi, Allah ne ya kaɗaita da sanin haka. To daga ciki kuma wasu sun yi ƙoƙarin fassara, kamar Abdullahi bin Abbas, tarjumanul Qur'an. Abdullahi bin Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya runguma da kansa, ya ce: "Dammani ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, qala: Allahumma allimhu al-kitaba wat ta'wil." Allah ka sanar da shi alqur'ani da tafsirin alqur'ani. Abdullahi ibn Abbas shi kuma ya ce alif lam mim, ya ce wannan ismun min asma'illahi al'azami, ismun min ismillahi al'azami, suna ne daga sunan Allah al'azam wanda in an roki Allah da shi yake amsawa. Kaga ya fassara ma'anarsa kenan. To sannan wasu daga cikin dai salaf sun bashi ma'anoni, wayanda suka ce yana da ma'ana a tsakaninsu, su ma da suka ce yana da ma'ana an san ma'anar, su ma sai suka saba. Kaga kenan ma'anan nan dai bata tabbata da nasi daga bakin manzon Allah ba. Da ta tabbata da nasi, Annabi ya taɓa fassara me fassarar alif lam mim, da kowa wannan zai koma. Shaidar bai taɓa fassara ba, su ma da suka ce tana da ma'anar an santa, sai su ma suka saba. To wannan su ne alhuruful mutaqatti'a. Sannan me hikimar buɗe ayoyi da irin wayannan harufan? Me hikimar buɗewa? Gaba ɗaya idan ka tattaro ba tare da maimaitawa ba, bi hadfi mukarrarin, idan za ka shafa wanda aka maimaita, an haruffa 14, huruful hija 28 ne. Kaga idan muka ce 14 rabin su, wannan 14n da su aka buɗe surorin Alkur'ani guda 29 duka, idan ka tattaro da harufa guda 14 ne, kaga rabi kenan. Malamai masu nazari irin su Ibnu Kathir sun ce wannan 14n da aka buɗe farko farkon Qur'ani da su masu nauyi ne in ka kwatanta su da ragowar 14. Kamar yadda kaka iya raba harafin Alkur'ani, wasu ka ce shamsiya, wasu ka ce kamariya. Shamsiya 14, kamariya 14. Idan ka ce menene an aka da su, ibgi hajjaka wa khaf aqima, yawa, ibgi hajjaka wa khaf aqima. To kaga wannan su ne alkamariya ko huruful kamariya, wanda ba su ba kuma su ne na shamsiya. To su ma wannan idan ka ɗauki nassa hakimun, nassa hakimun qati'un lahu sir, nassa hakimun qati'un lahu sir, kaga nassa nunun sadun, hakimun ha ka ya mim, qati'un ka, sai.
Kuma alif, sai ba, sai ainu. Lahu kaga la, kaga ha, sir kaga sin, kaga ra, kaga 14. To wannan harufan ƙwaya 14 bi hadafi mukarrar, kar ka faɗi wanda aka maimaita, su ne huruful mutaqatti'a wanda aka buɗe farko farkon surori guda 29 na Alkur'ani, guda 14 nan. Ibnu Kathir ya kawo su a tafsirinsa. Yanda kuma zaka haɗa harafai, akwai wanda zaka ga huruful hamsi al-mahmus, akwai kuma wanda zaka ga ba na hamsu ba ne, wanda ba za ka ji a za ka ga akwai isti'ila, akwai istifal. To za ka ga isti'ila sun fi kauri akan me na istifal. Khussa baqdin qiz, za ka ga sun fi kwarjini. To su ma wa'annan wanda aka buɗe, in ka lissafa su wannan 14 ka ware su a gefe, nassa hakimun qati'un lahu sir, nassa hakimun qati'un lahu sir, ka ɗauki harufan nan guda 14 ka kwatanta su da wanda ba sa ciki, sai ka ga sifa ta cika a cikin 14n nan ya fi na 14n da ba a buɗe farkon sura da su. Sun yi nazari malamai masana ulumul Qur'an akan wannan. To wannan hikima na buɗe farkon sura da su an ambata da yawa. Ibnu Kathir dai ya kawo abin da aka ambata, abin da aka ambata. Daga ciki sun ce saboda mushrikan Makka wani lokacin ba sa so su karkato kunnuwansu da hankulansu su saurari wahayin Alkur'ani da ya sauka, ba sa so a karanta. Har suka ce la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun wa qala alladhina kafaru. To kaga sun ce kar ku saurari wannan Alqur'ani, kar ku saurara, idan ana karanta shi ku yi hayaniya, saboda kar ku saurara, kar ku bar wanda yake so ya saurara ya saurara, saboda idan aka saurara zai iya jan zuciya. Tunda suke wahum yanhauna anhu wayan auna anhu, sun hana a saurara, sun gudar da kansu, sun tsere ba su ji ba, sun hana mai ji ya ji. To yayin da suka ji an ce alif lam mim, sai su ce ka ji kuma wani irin usulubin magana da harafi ba da kalma ba. Sai su ga kuma su ai ba sa magana da irin haka. Ah, ya ba sa magana da irin haka kuma za su ji an buɗe ko su ji hamim a cikin wannan kuma zance ne, mu Larabawa ne kuma an ce da Larabci ake saukar da shi, kuma ya faɗa harafi a yanyanke. Hakan zai sa su ɗan saurara, sai kawai kuma su ji an ce tilka ayatul kitabil mubin, sai a fara musu wa'azi kuma an binciko su. To sai Ibnu Kasir ya ce wannan ya ɗan yi nisa, saboda su wannan ma wanda aka buɗe irin su alif lam mim ali Imrana ba a ma Makka aka saukar da ita ba, balantana ce dan a janyo hankulan mushrikan Makka ne, a Madina ne ma. Bakara ma alif lam mim ba a Makka ba ne, ita ma a Madina ne. Kaga wannan ne. To da dai irin duk wanda aka kawo, sai Ibnu Kathir ya ce kai wannan yayi nisa, sai ya kawo hujja ya ce yayi nisa, a karɓi wannan a matsayin hikima ta saukar da wasu ayoyin a buɗe su da alhuruful mutaqatti'a. Wanda ya rinjayar, wanda al-Imam Ibnu Kasir ya rinjayar, sai da ya ce a Sheikh al-Allama Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyah, tunda malamin malamin sa ne. Ibn Taymiyyah ya koyar da al-Allama Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim kuma ya koyar da al-Imam Hafiz Ibn Kathir. So saboda haka kaga Ibn Taymiyyah yayi sun yi zamani da almajirta da Ibn al-Qayyim. Shi kansa Ibn Kathir din ma ya karanta wasu sashin ilimi a gun Ibn Taymiyyah, sannan yayi karatu a gun al-Imam Hafiz al-Mizzi. Al-Mizzi manyan malamai ne. To Al-Hafiz Ibn Kathir abin da ya rinjayar ya ce shine zaɓin Ibn Taymiyyah kuma shine zaɓin Hafiz al-Mizzi, shine cewar wa'annan surorin da aka buɗe an buɗe su ne da wa'annan haruffa ba don komai ba, domin a nuna musu gaskiya ta Alƙur'ani, a nuna musu kuma Ƙur'ani daga ne, daga Allah ne, shine ijaz. Ijaz kuma haka ne, an buɗe su ne don a nuna wa Larabawa ijazul Qur'an. An aka ce ijazul Qur'an, Alƙur'ani ya gajiyar da su, ba za su iya zuwa da me ba, da misalinsa, tunda su a yarensu ai ba su da irin wannan Su da shi. To kaga tunda ba su da shi, ga kuma Alqur'ani ya zo da shi, ya gajiyar da su ko bai gajiyar da su ba? To amma suka kafa hujja suka ce shi yasa zaka ga dukkan sanda irin wannan huruful mutaqatti'a ta zo, sai ka kuma zancen Alqur'ani ne ya biyo baya, ko kaga tilka ayatul kitabil hakim, ko tilka ayatul kitabil mubin, ko zalikal kitabu la raiba fi, ko nazzala alfurqana. Haka dai zaka ga da an zo da huruful mutaqatti'a sai kaga an daha, sai kaga wal qur'ani kaza, yasin wal qur'ani kaza, dan su tabbatar da ijazul qur'ani. Shine hikima, wannan shi yafi ƙarfi. Allah ta'ala a'lam. Allah ta'ala ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Kaga kalma ta tauhidi. Mala ya ce iftatahaha tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya buɗe wannan sura ta Ali Imran bil ikhbari bi uluhiyyatihi, ya buɗe ta da labari da cancantarsa da bauta. Tunda kaga da ya ce alif lam mim, sai ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu mubtada, mubtada, Allahu mubtada, ina khabar din? La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum shine khabar mubtada. Allahu Allah, la ilaha illa huwa, babu abun bauta bisa cancanta sai shi. Alhayyu kaga sifa ta alhayatu, alqayyum kaga sifa ta alqayyumiyya, wanda ya wadata da kansa, wanda ya wadata ga barin bayi, wanda ya tsayu, ya wadatu da kansa da kansa, baya buƙatar komai a gun bayi. To kaga wannan sufofi ne ƙwaya biyu, wanda kuma wannan sufar ƙwaya biyu suna lazimtar da sauran sufofin. Allah ta'ala shine al-ilah, abun bauta, alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu abun bauta bisa cancanta sai shi, alladhi la yanbaghi at-ta'alluhu wat-ta'abbudu illa liwajhihi. Bai kamata, bai cancanta, bai kyautu a yi bauta idan ba ga Allah ba. Fa kullu ma'budin siwahu fa huwa batil. Duk wani abun bauta wanda ba shi ba ƙarya ne. Shine ma'anar Allahu la ilaha illa huwa. Duk wani abu wanda ba shi ba da aka bautawa, wanda ba Allah ba, batil, ƙarya ne. To kalma ta Allahu huwa al-ilahul haq shine abun bauta na gaskiya, al-muttasifu bi sifati al-uluhiyya, wanda ya sifanci da wasu sifofi na bauta, allati marji'uha ila al-hayati wal qayyumiyya. Saboda haka wannan sifar ƙwaya biyu, alhayyu alqayyum, da rayuwa da kuma wadatuwa da yayi, ya wadata da zatinsa, ya wadata ga barin duk ɗan adam, ya wadata ga barin duk halitta al'alami wanda ba Allah ba. Duk wata halitta si wallah ita ce alam. To alam ɗin nan Allah ya wadata ga barinsu, ya tsayi da kansa, baya buƙatar su yi komai. Rayuwar tasa baya buƙatar tallafi gurin tsayuwarta, ya tsayi da kansa a rayuwarsa. Rayuwarsa ba ta da farko wanda za a ce da ba ita daga baya ta zo. Rayuwarsa ba ta da ƙarshe wanda za a ce akwai sanda za ta ne za ta ƙare. Rayuwarsa ba ta da tawaya wanda za a ce wata ran bacci ya ɗan ɗauke shi ya gafala. Kaga bayan baya mutuwa to kuma baya gyangyaɗi, balantana ko yayi bacci. Shine wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. To saboda haka alhayyu man lahu alhayatul azima, wanda yake da rayuwa mai girma, alkamila, rayuwa cikakkiya, almustalzima, wacce take lazimtarwa li jami'is sifati, ga dukkan wasu sifofi, allati la tatimmu wa la takmulu alhayatu illa biha, wanda rayuwar ba ta cika sai da wayannan sifofin. Kaga alhayatu, rayuwa ba ta cika sai da ji, rayuwa ba ta cika sai da gani, ko ba haka ba? Rayuwa ba ta Cika sai da zance, rayuwa ba ta cika sai da ƙudura, rayuwa ba ta cika sai da irada, rayuwa ba ta cika sai da samuwa, rayuwa ba ta cika sai da kaɗaitaka. To Allah ta'ala wannan sifar tasa ta alhayatu tana lazimtar da sauran sifofin, kamar as-sam'u, al-basaru, al-qudra, al-quwwa, al-azama, al-baqa, ad-dawam, al-izzu. Kaga duka wa'annan an aka ce Allah rayayye ne, yana lazimtar da cewa to mai ji ne tunda rayayye ne, ko ba haka ba? Tunda rayayye ne to yana ji, tunda rayayye ne yana gani, haka ne? Tunda rayayye ne yana da iko, tunda rayayye ne yana da irada, tunda rayayye ne yana da izza, tunda rayayye ne yana da azama, girma. Kaga kenan sai mu ce wannan rayuwar tasa tana lazimtar da sauran sifofin. Sannan alqayyum alladhi qama bi nafsihi, wanda ya tsayi da kansa, fastaghna, sai ya wadatu an jami'i makhluqatihi, dukkan ababen halittar Allah, Allah ya wadatu gabarinsu. Idan ka kwatanta ka kai abin halitta, ka kwatanta taka rayuwar, ka kalli taka rayuwar, za ka ga eh ƙwarai kai rayayye ne. Amma sai dai rayuwarka kafin a haife ka kai rayayye ne? Kaga rayuwarka akwai sanda babu ne, babu ita kafin a haife ka. Kai taka rayuwar akwai sanda babu ita. Da ka rayu ka rayu, wata ran sai a ce ka mutu, a zo a wanke ka. Yanzu rayuwarka ta ne ta ƙare. Kaga rayuwarka tana ƙarewa. Sannan rayuwarka ta wadata da kanta ko tana buƙatar tallafi? Tana buƙatar tallafi da agaji. Eh, rayuwarka tun kana yaro sai da aka shayar da kai. Idan abin cuta ya zo sai an kawar da kai. Taka rayuwar kana rashin lafiya, don ka ceto rayuwarka sai ka nemi me in kai rashin lafiya? Magani. To ban rayuwar Allah laysa kamithlihi shay. Shi tasa rayuwar alhayyu rayuwa ce cikakkiya, rayuwa ce wacce ta sufanci da duk wata sufa ta kamala. Ita ba ta samun rashin lafiya, balantana a bata magani a ceto ta. Ta wadata da kanta, ta wadata ga barin bayi gaba ɗaya. Sabanin rayuwar abin halitta, wanda ita rayuwar abin halitta ita kanta halittar ta aka, ita kanta halitta ce. Alladhi khalaqal mauta wal hayata, tabarakalladhi bi yadihi al mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi, Allah shine wanda khalaqal mauta wal hayata. Ashe tai kai taka rayuwar ma khalqun min khalqillah, halitta ce daga halittun Allah. Kaga rayuwar Allah kuwa ba ta da farko, ba halitta bace, ba ta da ƙarshe, ba halitta bace, sifar Allah ce. To sannan wadatuwar kuma da yi a cikin sunansa alƙayyum akwai ma'anar wadata gabarin duk abin halitta, akwai ma'anar wadatuwa da yayi da kansa, ya wadata da kansa, ya tsayi da kansa. Sannan kuma akwai ma'anar iftaqarat ilaihi jami'u makhluqatihi, dukkan ababen halitta suna da buƙata zuwa ga Allah. A cikin akwai wannan a cikin ma'anar alqayyum, shi ya wadata kuma ana da buƙata a gunsa, shi ya wadatu ba shi da buƙata. A cikin alqayyum akwai wannan. Sannan suna da buƙata zuwa ga Allah fil ijad wal i'dadi wal imad. Gurin ijad, samarwa, idan Allah bai samar da su ba, makhlukat ba su iya samar da kansu. Idan Allah bai tanade su ba, ya taso da su, ya rene su, ya ba su abinci da abin sha da iska, yana idadin su, tanana su, ba za su iya tanana kansu ba. Al-imdad, idan Allah bai dinga ba su ƙarfi, yana ba su abubuwan da rayuwarsu za ta tsayi ba, ba za su iya ba. Sai Allah ya ci gaba da imdad, ba su da ƙarfafarsu, sai ya ƙarfafe su da banina, sai ya ƙarfafe su imdad da amwal, sai ya ƙarfafe su da sauran wasu abubuwa da rayuwarsu take buƙatar tsayuwa a kanta, su ababen halitta. To duk akwai wannan yana cikin ma'anar alƙayyum. Saboda haka a cikin ma'anar alƙayyum shine wanda ya tsaya da jujjuya halitta da kuma tasrifi cikin halitta.
Allah subhanahu wataala da bayinsa da kuma rahamarsa da jin kansa ga bayi da ya aiko musu manzon Allah, shi ma rahama ce, da kuma wato ba su abin da suke buƙata, da kuma sauka da littattafai da yi, wanda kuma Alkur'ani shine ajallul kutub, mafi girma, shine a azamuha, mafi girman littattafa, almushtamilu, wanda ya tattaro, alal haqqi, ya tattaro gaskiya, fi ikhbarihi wa awamirihi wa nawahihi, cikin labarurrukan da Alkur'ani ya zo da su da umarni da hani da Alkur'ani ya zo da su. Alkur'ani dukkan abin da ya ba da labari da shi gaskiya ne. Fama akhbara bihi sidqun, dukkan abin da Alkur'ani ya ba da labari da shi gaskiya ne. Saboda haka idan kai mai sha'awar kasas ne, ka duba kisosin Alkur'ani, za ka ji daɗi. Akwai Kasasul Anbiya, littafi ne Kasasul Anbiya. In ka bibiyi kisosi na Alkur'ani za ka ji daɗi. Sannan Alkur'ani, wa ma hakama bihi fa huwa al'adl, dukkan kaga abin da Alkur'ani yayi hukunci da shi, a nan adalci yake. Sannan Alkur'ani Allah ta'ala ya saukar da shi da gaskiya don halitta su tsayu da bautar Ubangijinsu. Sannan kuma wa ya ta'allamu kitabahu, su kuma koyi littafin Allah. Sai Allah ta'ala da ya ce Allahu la ilaha illa huwa, mun ga menene ma'anar la ilaha illa huwa, mun ga me ma'anar alhayyu, mun ga me ma'anar alqayyum. To Allah ta'ala nazzala alkitaba bil haqq, ya saukar da Alqur'ani da gaskiya. Wannan da gaskiya din shine duk wani labari da Alqur'ani ya zo da shi gaskiya ne, duk wani umarni da hani da Alqur'ani ya zo da shi gaskiya ne, duk wani abu da Alqur'ani ya zo na hukunci ya zo cikin Alqur'ani adalci ne. Allah ta'ala ya saukar da shi bil haqq, da gaskiya, ba don komai ba, liyaquma al-khalqu bi ibadati rabbihim. Allah ya saukar da Alqur'ani bil haqq, da gaskiya, don mutane da aljanu su tsaya da bautar Ubangiji, su kuma koyi Alqur'ani, su san gaskiyar da take cikinsa, su yi aiki da ita. Musaddiqan lima bayna yadayhi, Alqur'ani mai gasgatawa ne ga abin da ya gabace shi na daga littattafa da Allah ta'ala ya saukar, ai min al-kutubi sabiqa, daga littattafan da suka gabata. Fa huwa al-muzakki laha, Alqur'ani yana tsarkake ta, yana tabbatar da cewa gaskiya ce at-Taura, gaskiya ce Injila, gaskiya ce duk wata littafi da ta zo da Allah. Fama shahida lahu fa huwa al-maqbul, dukkan abin da Alqur'ani yayi shaida cewa gaskiya ne a cikin littattafan da suka gabata, wannan karɓaɓɓen abu ne. Fama raddahu fa huwa al-mardud, dukkan abin da Alqur'ani ya juyar da shi, ya mayar da shi, wannan abin a juyar shi ne. Sannan kuma wa huwa al-mutabiqu laha fi jami'il matalibi, Alqur'ani yana dacewa da sauran littattafan da aka saukar